Kanin labaran da muke tafa da su. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da halaka 'yan ta'adda kusan 1,000 cikin watanni 3. Gwamnatin ƙasar Uganda ta sanar da nasarar halaka 'yan ta'adda kusan 600. Sannan an buɗe taron ƙungiyar G20 na bana a ƙasar Indiya. To yanzu kuma ga cikakkun labarin. Shalkwatar da tsaron Najeriya ta ce dakarun ƙasar sun kashe 'yan ta'adda 817 tare da cafke wasu sama da 13,000, sannan ta kuɓutar da mutane 721 da aka yi garkuwa da su a wato wani samame da ta kai bangarori daban-daban na ƙasar cikin watanni 3. Ahmad Abba ya kalli sanarwar, ga kuma bayanansa a kai.
Daraktan hulɗa da kafofin yada labarai na hedkwatan tsaron Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ne ya bayyana haka yayin zantawa da manema labarai Alhamis ɗin nan a Abuja, inda ya ƙarin haske dangane da ayyukan da sojoji ke gudanarwa a faɗin ƙasar. Buba ya ce waɗanda aka kama sun haɗa da masu garkuwa da mutane 42, masu taimakawa 'yan ta'adda 231, sai 'yan fashi da makami 33 da barayin shanu 80 da kuma 'yan bindiga 325. Sauran waɗanda jami'an tsaron suka sanar da kamawa sun haɗa da masu safarar makamai 73, sai kuma waɗanda ake zargin barayin mai ne 191. Jami'in yaɗa labaran ya ƙara da cewa 'yan ta'adda 4,560 da iyalansu ne suka miƙa wuya ga sojoji a yankin arewa maso gabashin Najeriya cikin watanni 3. Sanarwar ta ce sojojin Najeriya sun kwato makamai 501 da dabbobi 3,577 da albarusai iri-iri har 3,269. Manjo Janar Edward Buba ya bayyana filla-filla irin nasarori da rundunoni daban-daban suka samu kan mayaƙan Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane a arewa maso tsakiya, har ma da masu ƙoƙarin ɓallewa a kudancin Najeriya.
Dan takarar shugaban Najeriya wato a jam'iyyar Labour kenan, Peter Obi, ya ce bai gamsu da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi dangane da ƙorafin zaɓen shugaban ƙasar da aka yi ba, saboda haka ya ce zai ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. Obi ya bayyana hakan ne a birnin Onitsha yayin ganawa da manema labarai. Ga dai kaɗan daga cikin tsokacin nasa.
Presidential Election Petition Court, PEPC.
Kotu karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta yanke hukunci akan ƙararrakin da muka shigar, wanda muke ƙalubalantar sakamakon zaɓe da ya gudana a watan Fabrairun shekara ta 2023, wanda muka daɗe muna zaman jiran hukuncin kotu ta yanke a kai. A matsayinmu na waɗanda suka shigar da ƙara a kotu, muna mutunta kotu, amma ba mu amince da wannan hukuncin da kotu ta yanke ba. A matsayina na ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour da kuma sauran 'ya'yan jam'iyyar mu ta Labour, muna Allah wadai da wannan hukuncin. Ya zama lallai mu ƙalubalanci wannan sakamakon, kuma a shirye muke domin mu ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa Najeriya ya ba da dama. Ina roƙon 'yan Najeriya magoya bayan jam'iyyarmu da su kwantar da hankalinsu kuma su zauna lafiya.
I implore Nigerians to remain focused, steadfast and peaceful.
Kalaman ɗan takarar shugaban Najeriya kenan ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour. Fitaccen marubucin Najeriya Farfesa Wole Soyinka ya bi sahun wasu jama'ar ƙasar wajen bayyana matsayinsa a dangane da zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Fabrairu, wanda hukumar zaɓe ta bayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya samu nasara. A wannan makon ne kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya ta yi watsi da ƙorafin 'yan adawa da suka gabatar a gabanta na buƙatar soke zaɓen. Soyinka, wanda ke ziyara a Paris inda aka fassara littafinsa daga Turanci zuwa harshen Faransanci, ya yi tsokaci game da zaɓen kamar haka.
A little, because as you know, we had an election which was not acceptable to everybody.
Eh, kaɗan, domin an gudanar da zaɓen da bai karɓu ba a wajen mutane. Duba da cewar an samu jam'iyyar da ta yi ikirarin lashe zaɓen, duk da cewar shaidu da hujjoji sun nuna ba haka abin yake ba. Abin da nake nufi a nan shine, duk yadda ka kai ga son samar da sauyi, bai kamata ka zira ido kawai kana kallon wani gungu na jama'a mai hatsari ba na tsara tafiya akan ƙarya. Domin idan har mutane suna son sauyi, sai ka ga a shirye suke su karɓi kowane irin tsari, ko da kuwa ba ingantacce ba ne, domin kawai su samu canji. To amma abin tambaya a nan shine, ya dace a gina sabon tsari akan ƙarya? Wannan fa shine yanayin rana zafi inuwa kuna da akasarin mutane masu son canji da gaske suke ciki. Ba zai yiwu ka ginu akan ƙarya ba, domin a gaba ƙaiƙayi zai koma kan mashekiya.
That you cannot build on a falsehood or it comes back to haunt you in the future.
Fitaccen marubucin Najeriya kenan Wole Soyinka. Amurka ta bayyana shirinta na sake fasalta tsarin rundunoninta a Jamhuriyar Nijar, inda ta ce za ta fice daga babban birnin Yamai zuwa yankin Agadez. Seidik Abba, masanin harkokin siyasa da na tsaro a ƙasashen yankin Sahel mazaunin ƙasar Faransa, ya yi mana tsokaci kan wannan sanarwa da hukumar tsaron Amurkan ta fitar.
Kasar Nijar akwai tashin hankali babba, kuma Amurka tana da dakarun tsaro wajen 1,100 wanda suke nan a zame a birnin Yamai. Tashin hankalin nan ya sa yanzu Amurka ta niyyar ɗauke su daga Yamai ta maida su Agades, saboda ba san abin da zai wakantu ba. Amma ka san Amurka ba a tambaye ta ba ta jare dokarinta kamar da aka tambaye Faransa. Sojoji da suka ɗauki mulki a Nijar ba su tambaye ta ba su jaye. Shi ne ya sa mutanen da suke Yamai ta maida su can garin Agades, inda kwanci hankali ya yi, saboda kar wani abu ya faru a nan Yamai, tunda suna zaman tare da sojojin Faransa. Rigakahi ne dan ba a san abin da zai faru ba. Amma a yanzu ba a iya cewa Amurka tana da niyyar jaye sojojinta daga ƙasar Nijar. Sabon tsari ne ya sa a maida sojojin gaba ɗaya daga Yamai zuwa Agadez.
Masanin harkokin siyasa da tsaro kenan a ƙasashen yankin Sahel da Abba Sadiq. A wani hari da mayaƙan 'yan aware suka kai wani ƙauye da ke yankin kudu maso yammacin Kamaru, sun tsare motocin sufuri inda suka karɓe wato harbi matafiya tare da ƙona motoci da dama. Zainab Ibrahim na ɗauke da cigaban labarin.
A jiya Alhamis ne mummunan lamarin ya faru, inda mazauna ƙauyen Moya da ke kudu maso yammacin Jamhuriyar Kamaru suka ce tun da sanyin safiya mayaƙan 'yan awarin suka dira a ƙauyen, suka kuma kashe mutane da dama makon da aka buɗe makarantu. Kafofin yada labarai sun bayyana yadda cikin hawaye iyalan wasu daga cikin mutanen da aka kashe ke ɗaukar gawarwakin kisan gilla a yankunan arewa maso yammaci da kudu maso yammacin ƙasar. Kasancewar makarantun boko ne wurin da mayaƙan suka fi kaiwa hari, ya sa ɓangaren ilimi a ƙasar ta Kamaru ya samu babban koma baya, domin ko a shekarun da suka gabata ta kai har mayaƙan 'yan awaren na tilastawa makarantu rufewa.
RFI.
Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya bayyana cewa tun daga watan Disambar 2021 sojojin ƙasar sun kashe fiye da mambobin ƙungiyar 'yan tawayen ADF 560 da ke da alaka da ƙungiyar IS ta masu tayar da kayar baya. Shamsiya Haruna na ɗauke da cigaban labarin.
Ƙungiyar 'yan tawayen da aka fi sani da Allied Democratic Forces ko kuma ADF tana da sansani ne a cikin dazukan makwabciyarta, wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda suke kai hare-hare a ƙasashen Congo da Uganda. Da izinin gwamnatin Congo dai, sojojin Uganda sun kaddamar da farmaki kan ƙungiyar domin rusa sansanoninsu da kamawa ko kuma kawar da mayakansu. A kwanakin baya ne shugaba Museveni ya bayyana cewa sun yi nasarar kashe mayaƙan 567 tare da kama wasu 50, kazalika sun ƙwace wasu makamai 167 daga hannun 'yan tawayen da suka hada da ƙananan bindigogi da makaman roka. Ƙungiyar dai ta ɗauki alhakin kai munanan hare-hare a ƙasar Uganda da suka hada da harin ƙunar bakin wake a wajen wani babban ofishin 'yan sanda da kuma kusa da ginin majalisar dokokin ƙasar a shekarar 2021, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane bakwai. Bugu da ƙari, a cikin watan Yunin wannan shekara, wani hari da aka kai yammacin ƙasar ya kashe mutane 42, galibi ɗalibai a wata makaranta. Harin da aka danganta shi da mayaƙan.
To jim kaɗan bayan wannan sanarwa kuma sai shugaban ƙasar Yoweri Museveni ya buƙaci majami'u da masallatai da su hana baƙin fuska shiga don gudanar da ibada. A cewarsa, wannan na cikin hanyoyin da ya kamata a bi wajen takaita ta'addanci a ƙasar baki ɗaya. A wani dogon jawabi da shugaba Yoweri ya karanto a gidan talabijin ɗin ƙasar, ya ce 'yan ta'adda na sacewa da masu ibada wajen aiwatar da mummunar aƙidarsu, don haka ya kamata jama'a su sanya idanu sosai a guraren ibadunsu. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin harin da aka kai wani ƙauye da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda hukumomi suka ce ya laƙume rayukan mutane 20. Usman Ibrahim Tinau na ɗauke da cigaban wannan labari.
Ƙungiyar ta ɗauki alhakin kai harin ne a wata sanarwa da ta fitar a tashar ta ta Telegram. Harin, wanda aka kai ranar Juma'a a garin Musambada da ke wajen birnin Beni, wani ɓangare ne na cin zarafin fararen hula Da sojoji da kuma hukumomin yankin ke zargin ƙungiyar Allied Democratic Forces, wata ƙungiyar 'yan ƙasar Uganda da ke gabashin Congo wadda ta yi mubaya'a ga daular musulunci. Mun kilga gawawwakin mutane 20 da suka mutu a ƙauyen, in ji jami'in sojan yankin na Bene, wanda yanzu haka an aje gawawwakin su a wata asibiti da ke kusa. Mai magana da yawun rundunar sojan yankin ta Kivu ta arewaci da aka kai harin ya ce maharan sun yi amfani da adduna ne domin kaucewa aron gama da soja. An kai harin ne a ɗaya daga cikin larduna biyu da ake fama da rikici, inda Congo ta maye gurbin hukumomin fararen hula da hukumomin soji fiye da shekara ɗaya da ta gabata a ƙoƙarin da ake yi na dakatar da tashin hankali. A wannan makon tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Congo ta yi Allah wadai da wani kisan kiyashi da ƙungiyar ta ADF ta yi a lardin Ituri da ke makwabtaka da ita, wanda ta ce an kashe mutane 30.
Bayanai daga Mali na cewa harin 'yan ta'adda ya halaka mutane 49, ciki har da sojojin ƙasar 15, sai kuma fiye da 'yan ta'addar 50 da su ma suka halaka a sakamakon harin. Rahotanni sun ce 'yan ta'addar ne suka farwa wani ƙaramin jirgin ruwa ɗauke da fasinja da misalin ƙarfe 11 na safiyar jiya, wanda ke kan hanyar Abakaira zuwa Zurgi, kuma nan take suka buɗe wuta. Wata sanarwa da gwamnatin sojin ƙasar ta fitar ta ce 'yan ta'addar sun kuma jefawa ƙaramin jirgin ruwan makaman wato makaman roka guda uku, inda suka wato nufaci injinsa. Da haka kuma za mu je ga sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim.
So barka da ƙoƙari, Rukayya Abba Kabara. Sharhin jaridun na yau zai soma ne da jaridar The Week da ake wallafawa a Cape Verde. Ta ruwaito cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Birtaniya ECDC ta yi gargaɗi game da yadda annobar COVID-19 ke ci gaba da yaɗuwa a ƙasashen tarayyar Turai. Jaridar ta ce cikin sanarwar da cibiyar ta fitar, ta ce adadin waɗanda a yanzu haka suka harbu da cutar a cikin makonnin baya-bayan nan ya ƙaru, kuma dalili shine yadda ake samun matafiya na safa da marwa daga ƙasa zuwa ƙasa, abin da ya sa a ranar Laraba da ta gabata Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana damuwarta a daidai lokacin nan da aka shiga damina, yanayin da ka iya ba cutar ƙarfin ci gaba da yaɗuwa tsakanin mutane. To da wannan sai jaridar The Point da ake wallafawa a Gambia ta yi sharhi game da yadda zubar da shara ba bisa ka'ida ba a babban filin Tanji da ake ayyukansu ke ci gaba da shafa kuma ke barazana ga lafiyar al'umma. Jaridar ta ce an ɗaura alhakin zubar da sharan ne akan masu zuwa sayayya da sauran mutanen da kan kai kawo a filin domin samun abin rufawa kai asiri. Wani ɗan kasuwa mai suna Yusufa Jatta da ya shafe sama da shekaru 18 yana kasuwancin kifi a filin Tanji ɗin ya bayyana takaicinsa game da yadda ake zubar da shara barkatai, inda ya ce hakan na shafar su sosai, kamar da yadda jaridar Punch ta rawaito. To da wannan labari za mu leƙa Ghana da jaridar Herald ta rawaito wasu bara gurbi a cikin jami'an 'yan sandan ƙasar su 88 sun shiga hannu bayan kama su da aikata laifin neman ƙarin girma ta hanyar da bata dace ba. Jaridar Herald ta ce waɗannan 'yan sandan sun aikata laifin ne bayan dawowa daga karatun da zai iya ba su damar samun ƙarin girman nan gaba. Kazalika suka sa a buga sunayensu a jaridu tare da miƙa wa kotu a matsayin shaida da kuma kitsa munafurcin yin fatali da sufeto janar na 'yan sandan ƙasar Dr. George Akuffo Dampare. To da wannan za mu karkare da jaridar Punch da ake wallafawa a tarayyar Najeriya. Ta ce a cikin ƙasa da watanni 8 tsaffin gwamnoni da sabbin gwamnoni daga jihohin Najeriya sun yi wa fursunoni aƙalla 536 daga mabambantan gidajen gyara hali 240 da suke kulle afuwa. Kamar yadda jaridar ta ruwaito, hukumar kula da gidajen gyara hali a ƙasar ta ce duka-duka fursunoni 80,883 ke ci gaba da kasancewa tsare yanzu haka. Daga cikinsu 55,257 na jiran zaman shari'a, yayin da sauran 25,626 sun riga sun san makomarsu. Jaridar ta kuma lissafa wasu daga cikin gwamnonin da suka yi wannan afuwa da ma adadin fursunonin da suka yi wa afuwa. To da haka shirin jaridun ya kawo ƙarshe, gare ki Rukayya.
Ta gaishe ki, Zainab Ibrahim. Madalla, yanzu kuma labaran za su dora. Ranar 8 ga watan Satumbar bana rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin bikin ranar yaƙi da jahilci, domin yin duba kan nasarori ko akasin haka da aka samu a ƙoƙarin yaƙi da jahilci a faɗin duniya.
Bikin wannan rana ta bana na zuwa ne daidai lokacin da ake samun koma baya a karatun yaƙi da jahilci ko kuma karatun manya, bisa zargin riƙon sakainar kashi da ake yi wa wannan fanni. Wakilinmu daga Maiduguri ta jihar Borno Najeriya, Bilyamin Yusuf, na ɗauke da rahoto a kai.
Listen and then repeat after your instruction. A. I am a farmer. I have a farm. He catch a fish.
A nan wani bawan Allah nake bita irin karatun da aka koya masa a gaban sauran ɗalibai a ɗaya daga cikin makarantun yaƙi da jahilci a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Akwai ɗaruruwa da yanzu haka ba sa zuwa makaranta da ƙoƙarin da ake na samar musu da ilimi ko kuma yaƙar jahilci, musamman a yankunan arewacin Najeriya, wadda yake sahun baya tsakanin takwarorinsu na shiyoyin ƙasar. To sai dai yanzu haka akwai ƙarancin irin waɗannan makarantu na yaƙi da jahilci ko kuma makarantun manya kamar yadda wasu ke kira. Wasu daga cikin ɗaliban da suke zuwa irin wannan makarantu sun koka kan makomar karatunsu bayan da suka kwashe tsawon lokaci ba tare da zuwa makaranta ba. Malam Muhammad Najir wani ɗalibi ne da a baya yake zuwa makarantar yaƙi da jahilci, yana cikin masu kokawa.
Muna cikin yanayi, muna cikin damuwa, mun manta ma duk abin da muka karanta a baya. Yanzu mun dama mu san me za mu fara ba. Wallahi muna cikin halin damuwa, rashin karatun nan ba ƙaramin illa ba ne a gare mu. Ya daga mana hankali wallahi. Yanzu an dawo makarantar ma ba mu san da ya za mu fara karatun ba.
Masana da ƙwararru a fannin ilimi sun yi zargin cewa irin rikon sakanar kashi da ake zargi an yi wa wannan ɓangare da matsalolin tsaro su ne ummul labarin samun koma baya fannin karatun yaƙi da jahilci. Dr. Lawal Jafar ta shehin malami ne a jami'ar Yobe da ke Damaturu, ya yi ƙarin bayani kan abin da ya haifar da koma baya a karatun yaƙi da jahilci ko kuma karatun manya.
Abu zuwa ɗayan biyu da za a iya cewa wannan tsari ya fuskanci matsala shine, na farko dai gaskiya gwamnati bata ba da muhimmanci akan wannan abun ba. Za ka ga ana yi amma ana fuskantar matsaloli ta hanyoyi da dama, musamman wajen kayan aiki. Sai ka gaba cewa wani lokaci su waɗanda ake zuwa ana koya wannan ilimi kusan su suke har hada wani abubuwa aljihunsu ma a sai waɗannan kayayyakin aiki.
Gwamnatoci dai sun bayyana damuwa kan halin da ake ciki na ƙarancin waɗannan makarantu, wadda suka ce kuma bayana mai haɗari. Profesa Babagana Umara Zulum gwamnan jihar Borno ne wadda ya ce wannan yanayi abin tashin hankali ne.
Makarantan don saboda yara mu su koya sana'a. Jama'a, yaran da ba sa cikin makaranta a Maiduguri musamman da jere da biyu wanda suna yawon banza, wallahi ya kai mu duka mu ji tsoro. Abinda na tashi na yi wannan ba don saboda kaina ba ne, don saboda gaba nake yi. In ba mu tashi ba mu yi wani abu ba, wallahi wani fitina zai zo mana.
To ko me ya kamata a yi domin farfado da wannan fanni na ilimi? Tambayar kenan da na yi wa Sunday Williams, wani kwararre a fannin ilimi, inda ya amsa min kamar haka.
Ni a gani ne da za a inganta yaki da jahilci shine a buɗe cibiyoyin yaki da jahilci ɗin nan a anguwannai anguwanni. Idan aka buɗe su a anguwanni kuma sai a wayarwa mutane kai game da muhimmancin wa'annan cibiyoyin yaki da jahilci. Malaman addini da kuma masu faɗa aji a anguwannin su ƙarfafa wa maginanta, musamman iyayenmu mata, a yaki jahilci.
Ba kawai karatun manya ne ya samu koma baya ba, akwai makarantar yara da kamar firamare da sakandare da ke buƙatar ƙarin kulawa, musamman a wannan yanki da aka samu ƙungiyar da ke yaƙi da karatun boko, wadda koma baya ne karatun yake zama nasara a gare ta, kamar yadda masana suka bayyana. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Yanzu haka shugabannin ƙasashen da ke cikin ƙungiyar G20 da suka fi haɓakar tattalin arziki a duniya na ƙasar India, inda za su gudanar da taron su a wannan karo. Taron na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ta amince da sanya ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU a matsayin mamba, yayin da Najeriya ke gabatar da ƙudurinta na ganin ita ma ta shiga cikin jerin ƙungiyar. Dangane da wannan taro da kuma tasirin wannan ƙungiya, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Abbati Bako, masanin siyasar duniya, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Dr. Abbati Bako, ya za ka kwatanta wa masu sauraronmu tasirin wannan ƙungiya na ƙasashen da suka fi haɓakar tattalin arziki a duniya?
To, wannan taro ne da ake yin sa lokaci-lokaci, kusan mu ce duk shekara-shekara. Kuma ana yin sa a ƙasashe daban-daban na duniya. Ma'ana su wayannan ƙasashe guda 20 su ne ƙasashen da suke da tasiri kusan kashi 80 cikin 100 na ƙarfin tattalin arzikin duniya. Kuma duk ƙasar da kaji an ce tana cikin ƙasashe guda 20 mafi tasiri da buwaya a fannin tattalin arzikin duniya, to alhaƙiƙa karanta ya kai tsaiko. Saboda haka a ƙasashe a nan mu ɓangaren mu na Afirka, Afirka ta Kudu ce ta kaɗai, sannan a Gabas ta Tsakiya na ga Saudi Arabia ce ta kaɗai. To saboda haka gaskiya sai ƙasa ta kai birin ƙasa matuƙa ana ganin ƙarfin tattalin arzikin ta yana da kwari yake gayyata su irin wannan taro. Kuma taro ne wanda yake za a tattauna ne Akan yadda wato tattalin arzikin duniya yake tafiya da shauran kuma abubuwa da suke wato suka buwayi duniya, kamar irin abubuwa su tsaro, abubuwa irin na yanayi da muhalli, gurbatan muhalli, da kuma yunkuri a fannin tattalin arzikin duniya da shauransu.
To, Dakta, ana iya cewa waɗannan ƙasashe su suke juya alƙiblar tattalin arzikin duniya?
Haka, su suke juya alƙiblar tattalin arzikin duniya. Amma dai na faɗa maka, sai ƙasa ta kai burin ƙasa a fannin tattalin arziki za ga cewar an saka ta a ciki. Kuma akwai dai ƙasashe guda bakwai wanda ake cewa G7, su kuma waɗannan bakwan su kuma su kaɗai ne suke da birin ƙasa da buwaya a fannin tattalin arzikin duniya.
To, yanzu haka waɗannan ƙasashe na G20 sun amince da sanya ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU domin zama mamba a cikinsu. Wace riba kake ganin ƙungiyar za ta samu?
To, akwai riba gwaggwaɓa, saboda za a iya samun riba ta fannin zuba jari a irin ƙasashen namu, wanda yake ina aka samu manya-manyan kamfanoni wanda suke zuba jari a ƙasashe, suka zo suka zuba jari a ƙasashenmu na Afirka irin su Najeriya, musamman da ke Najeriya ita babbar ƙasa ce a fannin kasuwa, saboda yawan al'umma, kashi 3% na yawan al'ummar duniya a Najeriya suke a zaune. To, muna ganin ƙarfin tattalin arzikin Afirka zai iya canjawa in an samu masu zuba jari a ƙasashenmu na Afirka ɗin.
Yawa, duniya ta yi ittifaƙin cewa Najeriya ita tafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka. Kuma a bayanin da ka mana ka ce Afirka ta Kudu ne kaɗai ke cikin wannan ƙungiya. Amma Najeriya yanzu ta gabatar da buƙatar ta. Lura da irin arzikin da Najeriya ke da shi na tattalin arziki da jama'a da makamantan haka, kana ga za ta samu shiga cikin wannan tafiya?
To, a wannan tafiya ai wajibi ne ma ka saka Najeriya, saboda kamar yadda ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar a shekarar da ta gabata, Najeriya take da ƙarfi na dala biliyan 511, fiye da biliyan 400 da 'yan kai da ita Afirka ta Kudu take da shi. Amma dai ana la'akari ne saboda Najeriya tana da yawan al'umma, tana kuma da tasiri na saye da sayarwa a cikin ƙasar, tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu yawan al'umma. Mu ne na shida a yawan al'umma a duniya, saboda ana kalanta a babbar kasuwa. Saboda haka idan Najeriya ta shiga cikin wannan ƙungiya, to za a sami ci gaba na fannin zuba jari a cikin ƙasar, saboda babbar kasuwa ce kamar yadda ka sani.
Dr. Abbati Bako, mun gode sosai da wannan fashin baki.
Tumadala.
To, da fatan an ji daɗin wannan tattaunawa. Da ita ne kuma muka zo ga ƙarshen zagayen farko na labaran, wanda a cikin sa kun ji rundunar sojin Najeriya ta sanar da halaka 'yan ta'adda kusan 1,000 cikin watanni 3. Kana gwamnati.